Assalamu alaikum. A yau zan nuna mana yadda za mu buɗe Microsoft account. Microsoft account shi ne zai bamu dama mu shiga Bing AI yadda ya kamata. A nan mu searching Microsoft. Ga shi Microsoft account. A nan mu danna nan gurin create account, create account. Nan mu zaɓi email. For instance, L Daneji, yawwa, mu zaɓi wannan misali. A nan ga shi nan, verify your email, enter the code we sent to your email. To sun turo code, sai mu koma email ɗin. Yawwa, kafin mu koma email ɗin mu yi dragging, ga shi nan a sama. Ga code ɗin. Code ɗin shi ne 707668. Wannan ita ce hanya mafi kyau, ka dragging, ka janyo wajen notification, sai ka duba. In ka ga Gmail, sai ka duba ka ga code ɗin da aka turo. Wannan zai fi kyau kuma ita ce hanya mafi kyau a waya, saboda wani da zarar ya yi wannan minimizing wannan Chrome ɗinsa, in ya shiga cikin Gmail, kafin ya ɗauko code ɗin ya dawo, to wannan page ɗin ya refresh. Idan wannan page ɗin zai refreshing, to babu yanda za a yi code ɗinsa ya wuce. Ok, 668. Ok, nan 6 ne. Shikenan. A nan month, nan za ka iya cike duk abin da ka so. Sai ka yi clicking next. First name. Wannan yanda za ka bi kenan daki-daki. Yawwa, nan za ka danne. Shikenan. In ka danne kawai, ka danne sosai, shikenan zai kawo ka nan. Kai clicking OK. Wannan shi ne daki-daki yanda za ka buɗe Microsoft account. Nan za ka yi saita masa fingerprint ko face recognition ko pin. Misali, danna next. In ba ka buƙata, za ka yi danna skip. Sai ka rubuta fingerprint ɗin, wannan pin ɗinka. Za ka iya amfani kuma da fingerprint. Wannan shi ake kira passkey. Ka gan shi, you can now use your face, fingerprint or PIN to sign into your account. Amfanin wannan passkey ɗin, ba ka buƙatar sai ka sa password ko sai ka ta riƙe password. Kawai duk sanda ka rubuta wannan key ɗin, ka rubuta fingerprint ɗinka ko PIN ɗinka na buɗe waya ko face ɗinka, automatically account ɗinka zai buɗe. Stay sign in, yes. Wannan shi ne yadda za ka buɗe Microsoft account. Idan ka buɗe wannan Microsoft account ɗin daidai, To, ba ka da matsala da Bing da duk wani abu. Saboda Bing yana amfani da Microsoft account. Kuma Microsoft account yana baka dama ka yi accessing wasu features na Microsoft 365, na Microsoft Office. Za kuma ka iya buɗe Microsoft account akan kwamfuta da waya duka. Za ka iya amfani da Google Docs, Google Excel, Google PowerPoint, Outlook, OneNote duka da Microsoft account ɗinka. Kuma za ka iya accessing ɗinsa ko'ina a faɗin duniya.